Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu kallon mu game da sauraron mu, yau za mu tashi a karatu na 10 a cikin wannan littafi mai albarka, Daliya ta Malam Ibn Nasir. Za mu tashi baitin da yake cewa wastabdala al-ayyamu zabila aishiha ghaddan wa baliya wasliha bi mujaddadi. Karatun da ya gabata an ji abubuwan da malam ya siffanta mana kuma yake kamanta su da wasu darare ba dan abin da ya faɗa ba. Nan ya ce wastabdala al-ayyamu, al-ayyam kwanuka, dare da wuni shine yaumu, in suka taru shine ayyam. Kwanuka istabdala suka nemi canjin, wannan sinu talab ce, suka nemi canjin zabila aishiha yankwanannen rayuwansu, gabdan suka nemi canjin ya koma ɗanye, wa baliya wasliha suka nemi canjin tsohon saduwansu, bi mujaddadi suka nemi a canza shi da wanda yake sabuntacce, rayuwa saduwa wanda yake sabuntacce, daga tajdid sabuntawa. Saqiyan, Allah ya shayar da li'ayyamin da waɗansu kwanuka, wa ikhwanin da waɗansu ‘yan uwa, madau wanda suka shuɗe. Hadathun hada bihimu, masifa ce ta kora su. Hadath musifa, hada bihim ta kora su, li'anha zuwa ga mafi nisan mulhadi makwanci, wato kabari kenan. Nan ya saki idlaƙin ismul maf'uli ne da ma'anar ismul masdar, wannan ja'izi ne a luga. Wa manazilin, Allah ya shayar da waɗansu gidaje, wa zilali aishin da inuwoyi na wata rayuwa, murikil agsani mai ganyen rassa, wanda wannan rayuwa laisa gurabuhu bi mutsarradi, hankakansa ba abin kora ba ne. In aka ce ƙuri da gurabuhu, ma'ana ya wuce abin da ya wuce. Wa ma'ahidin, Allah ya shayar da waɗansu ma'ahid, jam'in ma'ahad shine masaba, gurin da aka saba halarta, ko a ce dandali na ilmantarwa. Wa mahadirin, Allah ya shayar da mahadir, guraren halarta, barar biha an ka'u mugribatan, wanda an ka'u juhurma, in an ce an ka'u mugribatan gaba ɗaya sunanta ne haka, ko da ba a fassara mugriba ɗin ba, wanda an ka'u mugriba juhurma ta wato ɓarar biha ta tashi da waɗannan gurare da muka siffanta ko muka faɗa, ila mutasa'adi, zuwa ga gurin da yake gurin hauhawa. Mutasa'ad ismul zamani wal makani da kuma ismul maf'ul ne daga tasa'ada, wato yayi takallufin takallafa su'uda, yayi takallufin hawa. Shine faɗin Allah, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Hal min ashaya, shin akwai waɗansu yammace yammace, jam'in ashiya shine yamma, ashaya jam'in su ne. Fi azaya, a cikin daɗaɗan garuruwa, azaya jam'in aziyatu shine gari mai daɗi. Musharin jam'in masharatu shine garin da ake yawan yin ruwa a cikin garin kuma tsirrai suna fitowa. Mauliyatin, wanda wannan yammace-yammace, maraice-maraice su zamo mauliyatin waɗanda aka yi wa waliyu ne. Ya gabata waliyu shine ruwan farko a karatukan da suka gabata mun yi bayani a kansa. Maushiyatin kuma waɗanda aka yi musu ado daga washiyu, aka yi musu ado shi ma da tsirrai. To shin waɗannan garuruwa, waɗannan yammace-yammace cikin waɗannan garuruwa masu waɗannan siffofi, hal min uwadi, shin ko za akwai masu dawowa a cikinsu? Daga a'ida mai dawowa kenan. Wata jazubul khalsa'i, shin jayayeniyan nan ta badaɗai, badaɗai kan juna, masoyan juna da suke jayayyeniyar kasatin, wato gidau, wato kofuna cikakku da ruwa ko da wani abu na daɗi ko?
Faɗin Allah wa ka'san dihaqa, daga ka'su ne, shine aka yi jam'ul mu'annath salim, da yake ana iya ka'su yana zama mu'annasi, yana kuma zama muzakkari. To nan ya kalle shi a siffar mu'annasi kenan, da haka aka yi jam'ul mu'annath salim. To shin shi kuma wannan khalsa'u jam'in khilsu ne. Ana ce musu khulsan, ana ce musu khalsa'u. To jayeniyar da suke yi ta kwaffan sha biha a waɗancan garuruwa, mil'unsi, wanda yake na gama da ɗebe kewa, wanda ya zamo a azaba shine mafi garɗi min sulafati Sarkhadi, sama da giya ta garin Sarkhadu, wani gari ne a Sham wanda suka ƙware da yin giya. Wato Larabawa suna yin irin wannan al'ada, garin da ya ƙwarance da yin kaza sai a jingina abin zuwa gare shi. Kaman dankalin Turawa a nan a ce wannan ɗan Jos ne ko ɗan Zaria. Kaman yadi da ake cewa wannan yadi ne ɗan Abba. To sa iya cewa ma Sarkhadi, suna nufin Sarkhadiyya, giya 'yar garin Sarkhadu. Wa matarifun, da wasu mayafai, jam'in mutaraf, mil widdi, mil widdi, na game da soyayya, yaltahifuna ha, wanda suke lullubata, daga aliltihaf shine lullubawa, la yas'aluna nasa ilhafa. Yurkhil hafiyu, masoyi yana sakin mayafan, alal hafiyi, yana saki akan wani masoyin nasa, bi mihfadi, da gefen wannan mayafi. Alhafi masoyi da yake mai kulawa da masoyinsa, mai bibiyar halinka, ya kake ciki, lafiya ko me ya faru kwana biyu, ya aka ya na ganka haka. To wannan shine ake ce masa hafi, daga alihtifa. Yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, haka Allah ya faɗa alqur'ani. Waya shunaha, suna wato yi mata ado, hibaran, da zane da suke yi a jiki, ko a'a hibaran wato da zane amma na ado, bi badlin fa'idin, da kyauta wadda take mai kwaranya, mutakayilihi, suna masu gwada shi, daga kale kilu kailan, suna matuƙar gwada shi kenan wannan mutakayilihi. Allah yana cewa allazina idza talu ala nasi yastawfun. Nadan a kyauta, asalin kalmar nada tana nufin raba, raba ta danshi wadda take faruwa daga ruwan sama. To kyauta ma saboda wai jika wanda ka baiwa kyautan ne, shine ake ce mata nada. Bi Aufa mihfadi, da mafi cikar mudu shine mihfad. Za a gani irin su ɗaya da mihfad wanda ya gabata, wanda ba za a ce malam ya yi ida'i ba, domin ida'i sai in ma'ana ta bambanta, ba kuma a samu baiti bakwai a tsakani ba, aka kawo kalma biyu a waƙa, kafiyar ta ƙare da kalma biyu iri ɗaya, ma'ana iri ɗaya, lafazi iri ɗaya. Wafarina, suna masu yaga, in an ce fara, wanda ya yaga abu don ɓarnata shi, afra wanda ya yaga don gyara shi, shine asalin larabcin daga alfariyu. Malam mai deliya a can gaba yana cewa ko yana cewa ga baitin, wala rubba khaliqi jambatin lam yafriha wa muhaddirin fi unnatin lam yanhadi. To yake cewa wa farina farwataha, suna masu yaga farwataha warikinsu, bi'izzin talidin, da buwaya tsohuwa, tsohuwar buwaya. Talid shine abin da mutum ya gada na game da dukiya. Samikin ko ɗaukaka, samikin a alihi, wanda saman makin wannan buwaya samikin dogo ne, maɗaukaki ne. A riƙil mafidi, kuma mai kafaffen, mai tabbataccen mafidi tushe ne. Haihata yarta ibu zujaju idan fa'a, haihata ya nisanta. Allah yana cewa haihata haihata lima tu'adun. Haihata ya nisanta, yarta ibu zujaju, glass ya zama ya haɗu, idan fa'a bayan ya kare a haɗe shi ya koma daidai, ba zai ɗoru ba.
Sai an ga alamar ya taɓa karyewa. Wa ya'udu shaykhun, ya nisanta dattijo ya koma fi shababil furhadi, a cikin samarta ta yaro wanda yake mai ƙarancin shekaru, matashi ne imtacce, wanda ya riga zama dattijo ba zai koma yaro ba. Daraju sun shuɗe kama darajar ƙurunu, kamar yadda ƙarnoni suka shuɗe. Wa galahum ma galahum, abin da ya hallaka ma galahum, abin da ya hallaka waɗancan ƙarnoni, galahum shi ya hallaka waɗannan. Wal mar'u gairu mukhalladi, dama mutum ai ba abin dawamarwa ba ne. To wannan shine ƙarshen karatu na 10. Insha Allah ta'ala sai a biyo mu karatu na 12. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.